To yau kimanin sati kenan ko kusan haka tun da wannan fasto ya fito ya ɓatanci ga Annabi, ya zagi Annabi zagi irin na 'yan tasha, ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da sunan wannan rikici da aka samu a Jos wanda ya yi sanadiyar rayuwar Kiristoci. Wanda da kunne na da ido na ban taɓa wani ya zagi Annabi ya mai cin mutunci kwatankwacin yadda wannan ya mai ba, sai dai wanda muka karanta a cikin tarihi. Jama'a da dama sun yi karo da abubuwan da ya faɗa, wanda babu halin a saka shi a nan, domin duk wanda ya saurara ba zai so ya ji ba a karo na biyu. Waɗanda kuma ba su ji ba, ina musu fata kada Allah ya sa su yi karo da shi, domin duk musulmin ƙwarai da ya ga an faɗi wannan maganganu akan Annabi, wala zuciyarsa sai ta yi baki, sai hankalinsa ya tashi, ya shiga cikin damuwa. Shekarun baya wata yarinya a Sokoto da ake ce mata Deborah ta yi irin wannan ɓatanci ga Manzo sallallahu alaihi wasallam, an samu waɗansu masu kishin addini sun kashe ta har lahira. Wannan yasa Kiristoci suka fito suka dinga maganganu, suna kiran mu da kalmar mun yi ta'addanci. Ba su dubi girman abin da aka yi mana ba, an yi blasphemy, an kira sunan Annabi, an zage shi, an ci mutuncinsa. Har yau abin da Kiristoci suka kasa ganewa, musulmi yana ƙarƙashin control ne a lokacin da kace baka tare da addininsa. Wannan is normal. Ni musulmi ne, kai Kirista ne, ba na son addinin ka, baka son nawa, ba na tare da addinin ka, baka tare da nawa. Wannan is fine, ka je ka yi naka, na yi nawa. Amma daga lokacin da sunan addinin ka ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ka taɓo rigima da musulmi wadda ba za ta ƙare ba. Saboda haka hukumomi, har izuwa yanzu ba a kama wannan mutumi don a mai hukuncin da ƙasa ta tanada ba. Akwai hukunci mai tsauri ga duk wanda ya fito ya yi blasphemy kamar yadda wannan ya yi, mafi muni ma akan Annabi. Amma har izuwa yanzu ya ma ci gaba da fitowa yana magana, har yana cewa a faɗa mai inda ake so a gan shi, zai zo da mutanensa, mu ma mu zo da mutanenmu. Kaga kenan ya shirya a yi yaƙi. To idan baka sani ba, mu sai da aka yi yaƙi aka zubar da jinin sahabbai, suka ba da rayukansu, aka kafa addinin Musulunci. Don haka yanzu don kare mutuncin Annabi mun yadda za a fito za a yi yaƙi. Amma hukuma, kira ne gare ku, yana da kyau ku kama wannan mutumi ku hukunta shi. Idan ba haka ba, wallahi duk inda musulmai suka yi karo da shi za su kashe shi. Ko shakka babu za a kashe wannan mutumi, saboda maganganun da ya akan Annabi sun girma a ce an ji su an ƙyale. Maganganu akan Annabi ba daidai yake da ka zo ka zagi wani shugaba ba ka wuce. Muna gani ga shugabannin nan namu nan, zagin su ko magana in kai ka kalubalanci mulkin su cikin social media, zuwa suke su sa a kama ka, a tafi a yi ta binciken ka, a yi ta zirga zirgar kotu, a ajiye ka a hannun DSS, a kai ka prison da sauransu. Saboda haka an zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kowa ya ja bakinsa ya shiru ya koma ya zauna, kamar an zagi wani dan siyasa mara daraja. To musulmai ba za su karɓa ba. Wajibi a hukunta wannan mutumi, wajibi a ɗau mataki a kansa, ko don ya zama izina ga na baya. Sannan Kiristoci, ku sani, musulmi in ka zagi Annabi yana rasa hankalinsa, kuma hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya hukunta ka. Kuma babu wani hukunci da ya dace da kai da ya wuce kisan kai. Sannan ko a cikin addinin ku na